Allah shine majibincin al'amarin muminai, kuma Allah ya yi alkawari ba zai bar addinin sa ya tozarta ya wulaƙanta ba, ko da makiri yana shirya makircinsa ko matsiyaci yana shirya tsiyarsa. Allah ya yi alkawarin kare addininsa, ba wai don halinmu ba, ba wai don ɗabi'armu ba. Insha Allahu sai Allah ya taimaki musulunci, insha Allahu addinin Allah sai ya yi sama, insha Allahu azzalumai sai sun kaskanta, insha Allahu maƙiya Allah sai sun tozarta. Duk sharrin da za su kulla da duk makircin da za su kulla wa musulunci da musulmai, shugabanni a cikinsu, masu mulki a cikinsu, da talakawa a cikinsu, da waɗanda suke da hali da wanda ba su da hali a cikinsu, duk wanda yake faɗa da addini ko yake faɗa da Allah ko yake faɗa da shari'a ko yake faɗa da abin da zai kawo ci gaban al'umma ta hanyar addini, insha Allahu Allah sai ya yi maganinsa. Muna fatan Allah ya mana maganin duk matsiyata masu nufin al'umma da sharri, masu gayyato sharri, masu gayyato bala'i a cikin al'umma. Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su, Allah ka hana su nutsuwa, Allah ka hana su kwanciyar hankali, Allah kada ka biya musu bukatarsu da suke nema. In a mulki ne, Allah ka haramta musu jin daɗin mulkin, matuƙar za su gayyato abin da zai cuci musulunci da musulmai.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.